Yawa alhazai, assalamu alaikum. Jibi Litinin in Allah ya kai mu ita ce rana ta takwas, ana kiranta yawmut tarwiya, wadda bayanta sai yawmu Arafa, bayanta sai yawmul Eid, yawmul Adha, bayan wannan ranar sai ayyamut tashrik as-salasa. Wannan ranaku ne da duk tsawon shekara ba ranar ta kai falala da darajar su, saboda Allah ta'ala yana haɗa ayyuka daban-daban na ibada wanda ba su haɗuwa in ba a wannan ranar. Muna iya azumi duk sanda muka ga dama, muna iya sallah duk sanda muka ga dama, muna iya dawafi duk sanda muka ga dama, amma ba mu jifan jamarat, babu jifan jamarat sai a waɗannan kwanuka, babu tsayin Arafa sai a waɗannan kwanuka, ba mu yankan layya da hadaya da fidiya. Saboda haka ibadu ne suka taru a wurin suka sa ranaku suka daraja. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanuka da Allah ya fi son ibada kamar waɗannan kwanuka goma. Don haka wanda Allah ya kawo shi aikin hajji daga ranar tarwiya zai fara harama. Kuma za mu yi harama ne a nan cikin Makka a masaukan da muke, ba sai mun tafi masallaci ba. Za mu yi wanka, mu yi askin gashin cikin jiki, mu shafa turare ga jiki, mu cire kumba, sannan mu fita. In mun hau mota sai mu yi talbiya, mu ce labbaik Allahumma hajjan, kuma Allah na yi niyyar aikin hajji. To daga nan kuma Alhaji zai fara talbiya, ya ta ambaton Allah. In ka je Mina, ambaton Allah. In kana Arafat, ambaton Allah. In ka sauka Muzdalifa, ambaton Allah. Wurin jifa, ambaton Allah. Dawafi, ambaton Allah. Sa'ayi, babban makasudin aikin hajji shine ambaci Allah. Yanzu misali muka ɗauki jifa kaɗai da muke yi, alhazai sama da miliyan 2, kowa zai jifa dutse 70 in ya yi ta'akhiri, zai jifa 49 in bai ta'akhiri ba. In ka tara wannan za ka isko ɗaruruwan miliyoyin kabbarori da ake. Za ka ba duwatsun ne muradi ba, ibadar da ake. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ci more waɗannan kwanukan mu yi ta ambaton Allah a cikin su. Allah ya mana muwafaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, wani tasbihi ne ake son alhazai su yawaita yi a ranar Arfa?
Muna godiya.
A ranar Arafa addu'a da tafi fifiko ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta mafificiyar addu'a wadda ni da sauran annabawa da suka gabace ni suka yi.
Ina maganar layya, malam?
Layya. Layya wanda suke gida, wanda suke wurin aikin hajji suna da hadaya. Hadaya ita kuma ɓangare ce na ibadar aikin hajji. An wajabta ta ga alhazai kashi biyu. Alhajin da ya tamattu'i da wanda ya kirani. Wanda ya ifradi ba a wajabta masa ba. Wanda ya yanka rago ɗaya ya yi, wanda ya ƙara na biyu ya kyautata, kamar na fi sallah ce ana farilla ana nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam raƙumi 100 ya yanka.
Allahu.
Ya yanka 63 da hannunsa, ya bar 37 Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya soke masa. Da yake shi raƙumi ba yanka ake soke ake. To idan manzo Allah zai ba da raƙumi 100, in ka ba da rago 5 ko 7 ko 3 babu laifi, yana da kyau. To amma wannan ana kiransa hadaya. Sannan ya halatta wanda bai hajji ya sa a masa hadaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shirya dabbobi ya ba masu zuwa hajji ya ce aje a yi mani hadaya, shi bai hajji ba. Haka babu laifi mutum ya aika kuɗi daga Najeriya ya ce a yi masa hadaya. Yadda ake layya haka ake hadaya. Ita ma ibada ce mai zaman kanta.
Akramakallah, ka yi maganar mutum zai iya wakilta wani ya yi masa.
Azumi.
To shin kamar mu da muke hajji yanzu za mu iya turawa Najeriya a yi mana?
Ko alama hadaya da fidiya sai cikin Makka ko Jidda ba a yin su.
Alhamdulillah. Na'am, alhamdulillah.
Yauwa, akramakallah, akwai maganar kamar mutumin da ya samu ɗan wani akasi, ka taho da niyyar umara misali, sai kuma ya kasance umarar sai ka shigo Makka kuma baka ɗaura ihrami ba, kuma ka riga ka shigo cikin Makka so.
Ina maganar azumi, akara wakalla?
Wannan kurakurai ne da alhazai suke out of ignorance, rashin sani da rashin wayewa da ayyukan hajji, ko kuma uzuri na waɗanda ƙila sun to da visa da ba ta hajji ba, amma ko haka ba su sani ba ne. Ai cire kaya wajibi ne, amma yin harama ya fi shi zama wajibi.
Mm.
So kana iya furta harama ko da baka cire kayan ba, sai zama laifi guda kai. Idan ka tsallako miƙati baka cire tufafin ka ba, sannan baka yi harama ba, laifi biyu ne kai. So ala kulli hal wanda suka yi haka fatawar da nake musu ita ce su fita daga harami su shiga hilli ko da nan kusa na Tan'im, su ɗauko umrarsu su yi, amma su yi fidiya ta wannan laifin da suka yi, sannan su yi hadaya ta tamattu'in da suka yi.
Mm.
Da haka yanka biyu ke a kansu, wallahu a'lam.
Shi fidiya aka rama kalla, kamar yaushe ya kamata a ce an yi shi? Za a iya yin sa cikin wannan kwana?
Duk ɗaya suke Da fidiya da suna ne kawai bambanta su.
Haka.
Duk abu ɗaya ne, amma ita fidiya tana da options ne. Hadaya ba ta da option.
Malam, mai aikin hajji
Ma'ana kamar kwanaki nawa har ayyamu tashrik duka mutum zai iya yin fidiya ɗin?
Duka Duka har ayyamu tashrik.
Na'am.
Duka ayyamu.
Malam, mai aikin hajji zai iya azumi ranar Arfa?
Baya yi, an hana shi. Waɗanda ba su zo Arafa ba su aka ce su yi azumi don su samu wani yanki da irin ladar da muke samu a nan. Mu fa nan guaranteed gafara za mu samu.
Allahu akbar.
Su kuma can neman ta suke yi.
Gaskiya ne.
Allah ka samu dace.
Amin.